Aliya, Aliya.
Aliya. Yau ba za mu ci abinci a gidan nan ba ne? Ni ba gaskiya yunwa nake ji. Ko azumi yake ya kamata ne ki mun adalci ki ji tausayi na gaskiya.
Ba haka ba ne dear, I'm sorry. Wallahi wani iri nake ji kasala. Me zai hana mu je restaurant mu ci abinci a can?
Kin je can mu ci kenan? Hakan ya miki? To shi kenan, ɗauko mayafinki sai mu je. Sauri fa. Aliya. Ina ga fa gaskiya ba wai kasala ce kaɗai take damun ki ba. Akwai wani abu da yake damun ki.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na fi kowa sanin ki. Na fi kowa sanin halin ki.
Wallahi baby, wani ɗan damuwa ne ke damuna.
Damuwa kuma? Dan Allah ki gaggawar sanar da ni damuwarki domin na miki maganinta.
To ai baby, kullum damuwa damuwa damuwa, shi yasa na gwammaci kawai in riƙe shi a cikin zuciyana.
Come on Aliya. Abbas ne fa, Abbas ɗinki. Ko kin manta? Da Allah ki daure ki gaya mu.
Wallahi yaya Aminu ne ya same ni ya ce min wai so yake yi wai in bashi kuɗi zai buɗe shagon kayan ball. Na mai bayani bani da kuɗi, ya kasa ganewa.
Aliya kenan. Ai haka mutane suke. Wallahi kallon kuɗi suke mana. Kuma ko da a ce ka ce baka da kuɗin, wallahi ba sa yadda. Kai.
Amma ka san mene? Kawai abin da nake ganin zai fi, me zai hana a sai da mota na kawai a bashi kuɗin ya buɗe shagon nan. Ka san in ba haka ba fa zai je ya ringa yaɗa ni, ya ringa ce bani da mutunci. Ka san halin ƴan uwa.
Kai. Aliya kenan. A sai da mota kuma? Idan aka sai da mota da kike hawa ai sai a mana dariya. Kawai abin da za a yi, kamar nawa shi yake son jarin ya ce miki?
Cewa ya yi wai irin miliyan 3 nan, saboda zai je ƙasar waje zai yi sarin, ba a nan zai sai kayan ball ɗin ba. Miliyan 3 ne ya ce.
Kin san me za a yi? Abin da za a yi shine ki ce ya same ni a office sai mu tattauna da shi. In ga ya za a yi na fidda masa miliyan 3 na bashi. Amma fa sai dai bashi ne ba kyauta ba. Saboda ni ma ba kuɗi na ba ne, kuɗin kamfani ne. So sai ki mai bayani yayi ƙoƙari lalle lalle ya dawo musu da kuɗin su akan lokaci a mayan musu. Kin ji?
Ai ka san na san ba zai yi wasa da shi ba. Ka san shi yana da ƙoƙari. In Allah ya yarda zan same shi zan faɗa mai.
To saki ran mantin da dai na riga da na magance miki damuwarki.
Ba ya faɗa maka. Ka yi maganin ƙaramin damuwa, saura babba. Saura babban damuwa.
A ba. To mecece babban damuwar?
Yunwa nake ji, mu yi sauri mu je mu ci abincin nan.
Aliya kenan, wai yunwa kike ji. To ai yanzu a gurin abincin muka fito za mu je ba?
Mu yi sauri.
To ki mun dariya mana.
Aliya, hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya.
Controller, ka ce mu akwai matsala. Kuma har yanzu ka kasa sanar da ni matsala. Mu zauna mana.
A gaskiya ba maganar zama ba ne. Haka ne, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa matsalolin da ke faruwa na kuɗaɗen da suke ɓata a kamfanin nan na kowane ofis, bincike ya nuna min cewa daga ofis ɗinka suke fita. A ƙa'ida bai kamata in sanar da kai wannan zancen ba, amma bisa mutunci da ke tsakanina da kai, na ga ya dace in zo in sanar da kai ka san abin da ake ciki.
Amma controller, yanzu me abin yi to?
Abin yi kawai shine a maida kamfani kuɗinsa. In ba a samo kuɗin kamfani an maida musu da shi ba, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa in dai har ba a samu kuɗin nan ba, banda aiki da za ka rasa, sai ka tafi gidan yari. Taimako ɗaya zan iya yi, shi ma zan yi ne bisa irin adalcin da kake min a wannan kamfanin. Kana kyautata min iya daidai gwargwado, ni ma kuma wannan dama ne da nake da shi na in kyautata maka. Har sai bayan sati 2 sannan sai in miƙa, amma a yi ƙoƙari Nan da sati 2 a samu kuɗin kamfani a maida masa shi.
Insha Allah zan yi. Na gode. Insha Allah zan yi.
Nan mutumin me ya faru yau ina ce ma barka da zuwa bai ma yi min abin da ya saba yi min. Amma dai mene wataƙila wannan ifi jijiyar yarinyar ce.
Kin ga tun da dai har yanzu bai dawo ba. Idan ya dawo sai ki biyo ni da kuɗin gida. Ki kawo min sai ki zo ki karɓi abinki. Ko ba haka ba?
Wallahi ban san me yasa ma yau ya jima ba, bai jimawa har haka.
Assalamu alaikum.
Ya ina ta ce maka sannu da zuwa ka ki amsa lafiya?
Ki haƙuri.
Wallahi Anti Maryam ce tun ɗazun take zaman jiran ka dama. Gold ta kawo min wai tana son in siya, tana son ta yi amfani da kuɗi yanzu yanzu. 100,000 ne kawai.
Ki ba ta abinta, Aliya. Ki gaya mata ni ba ni da wani 100,000 da zan iya sayan gwal a halin da nake ciki yanzu. Gaskiya.
Haba dan Allah, ta kai awa ɗaya tana zaman jiran ka tun ɗazu sai daga kamar ne mata wulaƙanci haba.
Aliya, ba ni da kuɗin da zan iya sayan gwal yanzu. Kin gane? Idan kuma ke kina da kuɗin da zaki saya a kankin kanki, to ki saya ki bata kuɗin da ta tafi. Kin gane ai?
Yawwa. Ice ko dai kin yago mana da ɗan kawar kauri. Dan ni ma na samu.
Anti Maryam wallahi ya ce bayi da kuɗi.
Kamar ya bashi da kuɗi. Kawai dai ki ce bai yi ra'ayin siya ba. Dan ni na san bai rasa ba.
Haka dai ya ce bayi da kuɗi, ki haƙuri.
Aikin banza kin sa na ɓata lokaci na a banza a wofi. Ni wallahi na sani ma na tashi ne tafiya ta da tun na ji na kai wa Hajiya Binta ta riga ta bani kuɗin. Kin sa na ɓata lokaci na. Ina tsiya ina 100,000. Ina tsiya ina 100,000. Ai kin ga irin ta. Bari ki ji in gaya miki, Aliya, idan za ki canza taku ki canza. Dan ni ba zan iya zama da namijin da ba zai iya sai min abin naira 100,000 ba. Ina tsiya ina 100,000. Ki canza takun za ki canza, wannan ba mijin zama ba ne. Ba mijin arziki ba ne da za a zauna da shi. Ki canza taku, na gaya miki ke yarinya ce, baki san inda yake miki ciwo ba ne, shi yasa ni kin ga tafiyata ba zan iya irin wannan ƙananan harkokin ba. 100,000.
Ki haƙuri Anti Maryam.
Allah ya sauwaƙe. Kin ɓata min mare wallahi.
Ai dai gaskiya yau ne ka watsa min ƙasa a ido. Ai at least ko baka yi niyyar sai min gwal ɗin nan ba tunda kaga Anti Maryam ne ta zo, ya kamata ka saya min ko don gudun maganganunta ka san ta.
Aliya, oke me kika ɗauke ni? Saboda ni ne mai kuɗin banza ko kuma mai bin kuɗin banza? Shikenan kuma duk wani shara da bola da kika yi ba sai ki zo saboda ni Abbas ni ne mahaukaci ban san ciwon kaina ba? Sai banza sai wofi. To ai ga irin ta nan. A dalilin matsa min da kike in sayi wannan in sayi wannan da ke da Umma da Jazuli.
Zana cikin matsala. Kuɗin kamfani ya yanke a kaina, naira miliyan 40 ake nema a hannuna. Ina nake da hanyar samun naira miliyan 40, Aliya?
My dear, don Allah ka bar tunanin nan haka. Ka tashi ka je mu kwanta. Duk ka zo nan kana ta. Don Allah ka manta komai, in Allah yadda zai dawo daidai mana.
Ba goma, Aliya. Ki je ki, zan zo in kwanta ɗin yanzu.
Don Allah ka tashi.
Ni akwai wani abin da nake tunani. Cewa na yi, kin ga mutanen tun kafin su gane su san halin da ake ciki. Yana da kyau ni na zauna na yi tunani na yanke hukuncin da ya dace. Na ce me zai hana mu ɗauki duk kadarorin da muka mallaka mu sayar domin na samu na maida wa kamfani kuɗinsu. Kin san fa su kamfani ba su da asara kuma ba sa ɗaukan asara.
Haka ne, wannan tunanin kan shi ne daidai. Amma ni a tunanina, ai baya da filaye guda biyu sai kuma motar ka, banga babu wani abin da za a ce in an ɗaga an sai za a samu kuɗi masu kaurin nan.
Aliya kenan. Kin manta da kuɗin da na bawa yayanki miliyan 3 zai ja jari? Ai kin san damar lokacin na gaya miki ba kyauta na bashi ba, aro na bashi. Kuma idan lokacin buƙatar kuɗi ya taso zan yi magana da kuɗi na maida wa kamfani kuɗinsu. So kin ga yanzu ai sai a yi mishi magana sai ya kawo kuɗin shi ma da a haɗa a ciki, ko kuwa?
Ayya my dear, ai na manta ban faɗa maka ba. Barayi sun je sun ɓalla shagon shi suka kwashe komai, ko sun ce ba su bar mai ba.
Aliya, kina so ki ce min kuɗin da na ba yayanki naira miliyan 3 ya ja jari shine aka je aka balle shago aka kwashe kayan? Amma tun lokacin da abin ya faru ku ba wanda ya gaya min, ke ba ki gaya min ba, wani ɗan gidanku bai gaya min ba, sai yanzu da nake buƙatar kuɗi na za a gaya min haka? A haka in aka yi haka an min adalci kenan?
I'm sorry dear. Na ga ai shi ma ba a san ran shi abin ya faru ba shi sa.
To shikenan. Babu damuwa, na ji wannan. Yanzu sai ki ɗauki mota ta da motar ki sai na haɗa na siyar. Na san dai ba wani kuɗin kirki za a samu ba, amma a haɗa a samu rage bashin da yake kaina na kamfani. Gaskiya.
Kaga dan Allah Abbas dakata. Yanzu duk cikin gidan nan ka rasa abin da zaka haɗa ka sai da shi har da mota na? Sai da inda ma ba da zuciya ɗaya ka sayan min ba.
Aliya, da bakin ki ke gaya min irin wannan maganar? Yanzu dama ashe akwai ran da zan kalle ki na gaya miki magana makamancin wannan, ke kuma ki mayar min da irin abin da kika mayar min yanzu? Ca nake abin da kika mallaka ga baki ɗaya ai nawa ne, na isa da shi. Yanzu dan ina cikin matsala na ce ki kawo mu sayar na samu na haɗa kuɗi na biya, shi ne zaki ce ba za ki bayar ba?
Kaga kawai malam shi kenan.
Ban taɓa tunanin za ki gaya min magana makamancin wannan ba, Aliya, a rayuwata.
Kaga, ni ba da wani manufa na faɗa ba. Idan hakan ya ɓata maka rai Allah ya baka haƙuri.
Aliya! Aliya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ina faɗa miki tuntuni. A kullum gaya miki nake cewar ki gina kanki. Kada wai ki tsaya ki dogara ki ce wai sai abin da mijinki ya baki sannan ki amfani da shi. To kin gani yanzu magana ta ta tabbata. Ya samu matsala ya fara kai ido ɗan kan kayan da ya mallaka miki.
Ai gaskiya Anti Maryam, shawarwarinki su suka taimake ni. Don kin ga yanzu fa ina da filaye guda shida, amma ba tare da Abbas ya sani ba. Na tabbata da ya sani da ya lissafa su a cikin ƙaddarorin da zai sayar.
Ashe dai kin gane. Kin ga yanzu idan ya shiga cikin matsala sai ki dinga ɗaukar ɗan kuɗinki kina yin 'yan hidimominki ba tare da ya riga ya sani ba.
Allah ya so ni na yi farar dabara. Gaskiya anti, kin san rayuwar duniyar nan fiye da ni.
To ai dama gani ne za ki tsaya wai ke ki biye wata soyayya. Yanzu ya gaya miki ana magana wata soyayya? Ai yanzu kawai soyayyar ka kuɗinka. Wa ya gaya miki yanzu cewar akwai soyayya tsakanin miji da mata? Ai yanzu kowa kawai ta kansa yake yi. Duk wannan soyayyar yaudarar kai ce. Ba gaskiya ba ce. An gaya miki ni ta wasa ce?
Gaskiya Anti Maryam ke bala'i ce.
Yake.
Oga, a gaskiya kuɗin da ka kawo ba su isa su covering ɗin abin da yake ƙasa ba. Saboda issue ɗin shine kaga kuɗin nan sun yi kaɗan. Sannan banda haka ni fa ina da wani shawara ɗaya. Gudun kar a samu matsala, ina ganin kawai ka je banki a ranto kuɗi a banki a haɗa a ba kamfani kuɗin ta.
Haba controller. Wannan kuɗin fa da ka ga na kawo fa sai da na sai da motata. Na sai da motar matata. Duk wasu filaye da na mallaka da kadarori na sai da na kaɗar da su. Sannan fa na samu na haɗa wannan miliyan 14. Amma kana magana in je banki in ciwo bashi. Ta ina zan je banki kuma in ciwo bashi? Idan na ciwo bashin banki da me zan biya?
Ka san Allah, a gaskiya ni ban da abin da zan iya yi. Iya taimakon da zan iya yi kenan. Saboda gaskiya ka san kamfanin nan yanda yake.
Ya salam.